Ayoyin da suka gabata. A ayoyin da suka gabata mun ji yadda Allah ta'ala yi mana bayani cewa wato ƙarshen dai halittu shi ce mutuwa, mana kowa dai zai mutu. Kuma bayan mutuwa Allah ya mana bayani cewa muminai da wanda da kafirai dukkaninsu za su halatta a gaban Allah ta'ala, kuma Allah zai musu hukunci cikin abin da kowa ya aikata, musamman al'amarin tauhidi da kuma shirka. Muminai sun kaɗaita Allah, sun ba Allah shi kaɗai, amma mushrikai kuma sun musanta Allah, sun haɗa Allah da abin tarayya. Allah ta'ala bayan zai musu hukunci tsakaninsu. Wannan shine ƙarshen abin da ayoyin da muka karanta jiya. To daga nan kuma Allah ya faɗa mana sakamakon kowane ɓangare. Sakamakon mumini wanda ya kaɗaita Allah, ya bi da'awar da manzannin Allah suka zo da ita, da sakamakon wanda yake bai kaɗaita Allah ba, ya kuma bijirewa kiran da manzannin Allah suka zo da shi. To sannan bayan wannan Allah kuma zai faɗa mana kuma wato miyagun ɗabi'u da halaye da ƙudurce-ƙudurce na waɗanda suke bauta wani Allah. Allah ce, faman azlamu mimman kazaba ala Allah. Wane ne ya fi zalunta kansa sama da wanda ya yi wa Allah ƙarya, wa kazzaba bisidqi, ya kuma ƙaryata gaskiya, idh ja'a, lokacin da gaskiya ta zo masa. Ma'ana tambaya ce ana kira na istifhamul inkari. Ma'ana babu wani mahaluki wanda yake ya zalunci kansa, ya cuci kansa, saboda wanda ya haɗa waɗannan miyagun ɗabi'u guda biyu. Ɗabi'a ta farko shine yi wa Allah ƙarya. Yi wa Allah ƙarya, babban yi wa Allah ƙarya shine ka danganta abokin tarayya ga Allah, ka danganta ɗa ga Allah, ka danganta mata ga Allah. Wannan shine babban ƙarya. Hakan nan dukkanin wata ƙarya ba a so bawa ya Ubangiji. Ko da al'amura ne na shari'a, ka ce Allah ya ce, a halin Allah bai ce ba. To Allah ce babu wannan ce babban sifa ta farko shine mutumin da ya danganta ƙarya zuwa ga Allah. Wanda abu ne sananne cewa ƙarya tana yin girma ne idan aka danganta ta ga wanda yake mai girma. Ka san ko a zamantakewa ta al'umma, mutumin da ya samu wani gama gari ya masa ƙarya, ba daidai ke da wanda ya samu shugaban ƙasa ko gwamna ko sarki ma ƙarya ba. Ba maki da ganin ko da gaban alƙali aka je, aka ce ga mutane guda biyu, wannan ana tuhumarsa da yi wa wani abokinsa ƙarya, wannan kuma ana tuhumarsa da ya yi wa shugaban wannan ƙasa ko shugaban wannan gari ƙarya. Ai ka san cajin ma ba ɗaya ba. To ina kuma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa babu ƙarya mafi muni sama da mutumin wanda yi wa Allah ƙarya, domin girma na Ubangiji da kuma abin da wannan ƙaryar take iya biyo baya. Domin Allah ta'ala da zancensa za a iya kashe wani, da zancen Allah za a ɗauki duke wani a ba wani, da zancen Allah za a halatta farji, da zancen Allah za a danganta ɗa, da zancen Allah za a kore ɗa. Zancen Allah ba ana gina hukunci da shi. To kuma mafi muni shine wanda ya danganta wa'annan ɗa ko abokin tarayya ga Allah. Siffa ta biyu kuma, waƙa zaba bisirki, ya kuma ƙaryata da gaskiya, ya ƙaryata wahayin Allah, idh ja'a, yayin da ya zo masa.
Idan kana so ka dunkule wannan bayani, ka ce babu wanda ya fi zaluntar kansa kamar wanda ya karyata la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. A ina la ilaha illallah za ta fito? Shine mimman kazaba ala Allah, wanda bai ce babu abun bauta da gaskiya sai Allah ba, ice akwai abun bautawa bayan Allah, ga wannan yi wa Allah ƙarya. Wanda bai yi da Muhammadu Rasulullahi ba, kaga wannan shi kuma waƙa zaba bisirki, ya ƙaryata mai gaskiya. To wanda ya haɗa wannan munanan abubuwa guda biyu, ƙaryata Allah da kuma ƙaryata saƙon Allah, to babu wanda ya fi wannan. Shi sa Allah sai cike ayar da cewa ma abota wannan to ‘yan wuta ne. Allah ya kiyashe mu. Allah ya ce alaysa fi jahannama maswal lil kafirina. Yanzu wutar jahannama bata isa ba ita ce makoma ga kafirai ba. Ma'ana tabbas wutar jahannama ita ce makoma, ita ce matsuguni, gurin zama ga kafirai waɗanda suke danganta ƙarya ga Allah kuma suke musanta abin da Allah ya aiko manzanni da shi. To Allah kuma aya ta biyu mai biyo mata, to shine kuma sakamakon salihan bayi, kishiyoyin waɗannan. Wallazi ja'a bisiri, wanda ya zo da gaskiya, wasaddaqa bihi, da kuma wanda ya gaskata da gaskiya. A wata fasara kenan, kaga da kenan mutum biyu ne kenan ko? Wanda ya zo da gaskiya ɗaya, wanda kuma ya gaskata da gaskiyar da aka zo da ita. Akwai wanda suna fassara kan cewa wallazi ja'a bisiriki, wanda ya zo da gaskiya, wasaddaqa bihi, kuma ya gaskata da gaskiya din. Kaga duk mutum ne kenan? Mutum ɗaya. To dai za mu ɗauka wallazi ja'a bisiriki, wanda ya zo da gaskiya, wa kenan? Ana nufin shine manzannin Allah. Wasaddaqa bihi, da kuma wanda ya gaskata, wa kenan? Mabiya manzannin Allah. Wakaci wallazi ja'a bisiriki, kaga wanda ya zo da gaskiya a cikin wannan al'umma shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wasaddaqa bihi, da kuma wanda ya gaskata da shi, shine duk wanda ya imani da shi. Kamar a da cikin magabata kamar Mujahidu da Qatada, sai fassara ya ce wallazi ja'a bisiriki, wanda ya zo da gaskiya, ya ce shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wasaddaqa bihi, da wanda kuma ya gaskata shi, shine Abubakar As-Siddiq. To wannan tafsirin karɓaɓɓe ne, amma kuma tafsirin kalma ne bi ba'd afradiha. Ma'ana wannan kamar misali ne, ya kawo misali. Da babban misali, in kana neman wanda ya gaskata manzon Allah, ai ka ce Abubakar, ka ce Khadija, ko ka ce Ali bin Abi Talib, ka ce Zaid bin Haritha, ko ka ce Bilal ibn Abi Rabah. Farko farkon waɗanda suka yi imani, an ce a daga cikin mazaje Abubakar, daga cikin yara Ali bin Abi Talib, daga cikin wayanda aka yanta su asalin su bayi ne Zaid bin Haritha, daga cikin mata kuma Khadija. To wanda da ya ce wanda za a bi sidiki manzon Allah wa sadaqa bi Abubakar As-Siddiq, wannan tafsiri yayi. Sai dai abin da yake gamewa, wanda ja'a bi sidiki, wanda ya zo da gaskiya, ƙololuwa shine manzon Allah, domin babu wanda ya zo da gaskiya sama da shi. To amma ya haɗa da dukkanin manzannin Allah. Wasaddaqa bihi, da kuma wanda ya gaskata, man duk wanda ya gaskata da manzon Allah ko ya gaskata da manzannin Allah, to shine Allah ce wanda ya zo da gaskiya da wanda ya gaskata da gaskiya, wa'annan ulaika humul muttaquna, wa'annan su ne masu tsoron Allah. Allah sanya mu daga cikin su. Mun yi imani da manzon Allah, mun gaskata shi, mun so shi. Lahum ma yasha'una inda rabbihim, waɗannan abin da suke so, sakamakon abin da suke buri, lahum ya tabbata gare su, inda rabbihim, a wajen ubangijinsu. Ma'ana suna da abin da suke so. Me suke so? Shine samun rahmar Allah, samun jin kan Allah, abin da Allah ya tanadar na karramawa, na mutuntawa, da kuma tseratar da su gabarin azabar Allah. Suna son yardar Allah. To abin da suke so ɗin nan, Allah ya ce to Allah zai ba su. Allah ka ba mu. Zalika jazaa'ul muhsinin, wannan shine sakamakon masu kyautatawa. Sai ce li yukaffira Allahu anhum Domin Allah ya kankare musu, Allah ya yafe musu, ya shafe musu aswa allazi amilu, mafi munin abin da suka aikata. Ma'ana duk abin da suka aikata Allah ta'ala zai yafe musu. Domin duk mutumin da yake ba musulmi ba, in ya musulunta, to duk abin da Allah zai yafe masa. Wa yajziyahum, kuma Allah zai wa yajziyahum ajrahum, Allah kuma zai saka ladadakin su, zai saka musu ladan su bi ahsani alladhi kanu ya'maluna, da mafi kyawun abin da suka aikata. Wannan Allah karimi ne. A cikin wannan akwai karamci guda uku. Karamci na farko, sun yi kurakurai, amma saboda imaninsu Allah sai ya yafe musu kurakuran. Karamci na biyu, da suka yi aiki na ƙwarai sai ya saka musu. Karamci na uku, ya musu sakayya sama da abin da suka yi. Ma'ana idan mutum ya yi laifi, idan abin da ake nufi adalci shine wanda yake ya yi laifi, ya yi daidai, ya yi ba daidai ba, to sai a ɗauko rashin daidansa da daidansa sai a auna. Ya yi rashin daidai ina da zunubi ɗaya, ya yi daidai ina da zunubi ɗaya, sai a auna. To shine adalci. To shi Allah karamci yake yi. Ya yi rashin daidai, ya ce a bashi zunubi ɗaya, ya yi daidai, ya ce a bashi lada 10. Ya yi daidai, ya yi rashin daidai, ya ce rashin daidai an yafe masa, a auna daidai, kuma daidan kuma a ruɓanya shi. To fadala ta karamci kenan. Eh, karamci kenan na Allah. Shi sai daga cikin sunan Allah al-Karim. Eh, Karim, mai karamci. Domin kaɗan za ka yi sai ninninka maka. Idan kai in kai kaɗan sai ninninka maka. Kuma Allah al'afuwu ne. Ka yi kuskure sai ya yafe maka. To shine Allah ke cewa liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu, an shafi wa yajziyahum ajrahum, sai saka musu ladan su. Shi kuma me bi ahsani alladhi kanu ya'malun, da mafi kyawun abin da yake sun aikata. Sai Allah ce alaysa Allahu bikafin abda, yanzu Allah ba shine maishin bawansa ba, Allah ya ishi bawansa. Wannan Allah ya faɗi wannan, malamai suna faɗa dalilin faɗin wannan, mushrikan Larabawa sun kasance suna tsoratar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama da gumakansu, suna cewa mutuƙar yana aibata, yana zagin iyayen gidansu, yana aibata su, wanda hakan da suke faɗa ba Annabi baya zagin su, baya aibata su. Abin da yake cewa ba sa amfanarwa, ba sa dan ka an ka bauta musu ba za su amfane ka ba, idan baka bauta musu ba ba za su cutar da kai ba, kuma ba sa ci ba sa gani, ba su da amfani. To wannan su abun su shine zagi, wannan shine aibatawa. Amma Annabi baya yin zagi ko wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu Allaha adawan bighairi ilm. To suka ce tunda yana aibata iyayen gidanmu, to ku ƙyale shi, ai za mu sa su wato su shafe shi, ko su sa masa, ko su taɓa hankalinsa, su sa masa, su haukatar da shi, ko kuma su danganta wani mummunan abu gare shi in bai daina taɓa su ba. To shi ne Allah ya ce alaysa Allahu bikafin abda, yanzu Allah ba shi ne ya isa wa bawansa ba manzon Allah. Wa yukhawifunaka bil ladina min duni, suna tsoratar da kai da wanda yake ba Allah ba. To kuma wannan shi ke nuna ba ƙarfin imaninka da Allah shine ƙarfin wato irin isuwa da Allah zai maka. Idan ka in dai ka riƙe Allah, to wani Allah bai sai taɓa ka ba. Shi yasa ƙarfin imaninka yadda ka riƙe Ubangiji, to irin kariya da zaka samu a wajen Allah kenan. Shi za ga manyan manyan bayan Allah, saboda imaninsu yana da ƙarfi wajen inda suka riƙe Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ga wani Allah bai sai cutar da su ba, bai sai cutar da su ba. Eh, alaysa Allahu bikafin abda, yanzu Allah ba shine maishin bawa ba, Allah ba shine maishin bayinsa ba. Wa yukhawifunaka, suna tsoratar da kai bil ladina min duni, da wanda yake ba Allah ba.
Ai Allah ya isa maka, shi ke da kawai. Wa min yudlil Allah, kaga wanda Allah ya fitar da shi, fa ma lahu min had, ba shi wanda zai shirtar da shi. Ai bata shine wai wanda Allah ya isa masa ka ce wai akwai wani zai iya taba shi bayan Allah. To wannan bata ne, bata ne wannan. Wa man yahdillah, wanda Allah ya shirye shi, fa ma lahu min mudil, to babu wani wanda zai fitar da shi. Alaysa Allahu bi'azizin zintiqam? Yanzu Allah ba shine mabuwayi ba, zintiqam, ma'abucin hukuma ga wanda yake ya saba masa? Ai Allah shine mabuwayi, ma'abucin hukuma ga wanda yake ya saba masa. Allah kare shi. Bismillahir rahmanir.